Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da safiya, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin na mai suna Zulfa'u. Zulfa'u littafi ne na marubuciya Aishatu Ya Ukura. Don haka kada ku mance ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zulfa'u kashi na 9. Yana isa gida ya tarar da mata cike da gidansa ana ta ciye-ciye ko ina a hargitse. Ba su san ya shigo ba, hirarsu suke yi kuma a dukkan samarinsu. Baby Biba da ta zo ma Sana hutu daga Abuja tana kwance daga ita sai ɗaurin ƙirji, sai musu suke yi suna miƙewa suna girgiza jiki. Dogon tsaki ya ja ya wuce ɗaki cike da ƙyamar halin Sana. Nan ya tarar da wani ɓacin ran, don kuwa shiga ya yi da niyyar ya watsa ruwa ya kwanta ko zai ji sanyi a ran shi. Ya tarar da ɗakin kaca-kaca an ci abinci saman gadon, plate ɗin indomi ma na can na can gadon da gwangwanayen juice. Ran shi ya ɓaci matuƙa, ya fito falo yana ƙwalawa Sana kira. Ta miƙe tana yatsuna fuska, ta ƙaraso inda yake ta ce, "Lafiya?" Ya harare ta, ya riƙo hannunta yana janta da ƙarfi har suka kai ɗakin. Ya ce, "Uban waye ya ce ki shigo min da ɗaki ki ɓata min? Ke kike gyara min ɗaki? Ki ɓata naki, ki ɓata nawa, saboda ke ƙazama ce mara hankali." Kallon mamaki ta tsaya tana ma Sadiq, ta ce, "Iye, kai har kana da ƙarfin gwiwa yi mani masifa? Kai har ka isa don na shigo ɗakin ka ka ce za ka ɗaga min murya?" Ta nuna shi da yatsa ce, "Wallahi ka mai da hankalinka." Ai kamin ta ƙarasa wasu mahaukatan mari ya kai mata da duka kuncinta. Zuciyar shi na ta farfasa da halin Sana. Gashi duk abin da take mishi ya kasa ɗaukan mataki a kanta. Kuka sosai ta fashe da shi tace, "Ni kamara? Wallahi kamara aurenka, mugu kawai." Ta fita tana kuka, duk ta cika gidan da haya haya gaga. Ƙawayenta suka taso suka rungume ta suna rarrashin ta. Ta wuce ɗakin ta ta ɗauko key mota ta sa jallabiya suka fita daga gidan ita da ƙawayen nata. Zama Sadiq yayi a ƙasa ya rasa me ke mishi daɗi. Idon shi nan da nan ya kaɗa ya jajir saboda damuwa. Tunanin Zulfan shi ya toshe duk wani lungu da saƙo na zuciyar shi. Gani yake ma kamar duk shakar numfashin da yake haɗe suke tahowa da tunaninta. Ya Allah, kar ka hore ni da abin da ba zan iya ba akan laifuffuka na. Tashi yayi ya shiga wanka ko zai ji sanyi a zuciyar shi da yake ji kamar dutse mai nauyi ne aka cika shi. Dutse ne mai nauyi a cikinta. Yana fitowa ya kwanta yana ta juyi, da ƙyar ya samu bacci. Baccin damuwa ya yi gaba da shi. Gurin Alfa Demola suka alfa, kowa na faɗin albarkacin bakin shi akan abin da Sadiq ya mata. Suna shiga Sana ta fashe mishi da kuka ta ce, "Oh, me ya faru kuma Sana?" Ta roshe da wani kukan ta ce, "Aiki ya ɓaci Alfa, yau Sadiq har mari na yayi, yana ta zagi na, sai da ya yi mini dukan tsiya. Ka taimake ni a ɗaura wani aikin kan wancan dan bana so in rasa Sadiq, please Alfa." Alfa Demola ya kalle ta ya ce, "A'a, bari mu yi istihara in ga, ina ga akwai wani da yake ɓata mana aikin da muna yi." Ya fara incantation cikin yaren Yarbanci yana yi yana kiran Sadiq. Can ya gama ya kalli Sana ya ce, "Tashi ki je wani gurin, zai neme ki a gigice duk inda kike. Ai Sadiq naki ne, babu wata mace da zai so bayan ke, tashi ki je." Ta ajiye mishi damin kuɗi ta miƙe ta fita cikin jin daɗi, don tun aurenta da Sadiq take harka da shi ba ta taɓa samun failure ba. Shirin da Sadiq ya ya kasa mata magana akan daren farkon su da yanda take juya shi da yadda yake tsoronta ma, wannan duk aikin Demola ne. Ko anti amarya bata san tana zuwa gurin shi ba, don wata ƙawarta ce ta ba ta shawarar yanzu mata ba sa zama haka, duk son da namiji yake maka wata rana sai ya juya maka baya, bare ita da ba ta kai virginity ɗinta gidan aure ba. Dole ta miƙe tsaye. Wannan dalili yasa ta fara zuwa gurin Demola don ba ta son rabuwa da Sadiq ko a mafarki bare a zahiri. Ta ja motar ta suka wuce sheƙe ayarsu ita da sauran ƙawayenta.
Firgigit Sadiq ya miƙe daga gajeren baccin da ya ɗauke shi. Abin da ya faru tsakanin shi da Sana ya shiga dawo mishi. Ya miƙe a firgice ce, ya salam, me yasa na mare ta? Me yasa ban taushi zuciyata ba? To yanzu in zan fara bi in nemo ta, in zan fara bi in nemo ta. Wayar shi ya ɗauko ya shiga kiranta. Ya kira ya fi a ƙirga tana kallon waya amma ta ki ɗauka, sai dai su sheƙe da dariya ita da ƙawayenta. Kamar zai yi kuka ya miƙe gaba ɗaya ya manta da tunanin Zulfa da abin da ya faru tsakanin su ɗazu. Waje ya fita ya shiga motar shi ya yi duk duniyar duk ya ji duk duniyar ma zafi ta mashi saboda Sana ba ta kusa da shi. Gidan Anisa ya fara zuwa, ta ce bata zo ba. Ya je duk gidan da ya san tana zuwa amma ba ta can. Dafa kan shi yayi da ya ƙaraso ƙofar gidansu ya rasa me yake mashi daɗi. Kuka kawai yake sanya dan ni kuka kawai yake son dan shine toshe a maƙogwaron shi. Yanayin da ya tsinci kanshi ɗazu yake son tunowa, amma kamar an shafe abin a ƙwaƙwalwar shi. Sai da ya kusan minti 5 sannan ya shiga cikin gidan. Jalila ya tarar a falon tana zaune. Ta ce, yaya shine ka ƙi dawowa, sai kiranka nake baka ɗauka ba. Kan shi ya sara mishi sosai ya ce, ina zan dawo? Ta ce, au, ka ma manta ko? Shikenan. Ta ci gaba da latsa wayarta. Sama ya wuce ɗakin Momi, sai da ta gama abin da take sannan ta kalle shi ta ce, me yake damun ka Abba? Ya ɗago jajayen idanun shi ya kalle ta ya ce, wallahi ban sani ba Momi, zuciyata na min zafi sosai, don Allah ki taimake ni. Ta ce, da me zan taimake ka? Idon shi ya ciko da ƙwalla ya ce, ni ma ban sani ba, amma ina cikin wani hali, don Allah Momi ki taimake ni. Ya fashe da kuka mai ban tausayi don zuciyar shi kamar za ta buga haka yake jin ta. Ta yi ajiyar zuciya ta karanto addu'o'i a zuciyarta za ta fara mishi magana. Afra ta shigo ɗakin ta ce, yaya Abba, wai ka zo in ji anta amarya. Anti Sana ma tana can na ga tana kuka, wai ka yi mata duk. Momi ta buge bakinta ta ce, wa ya tambaye ki ko abin da aka aiko ki ki faɗi kenan? Ta turo baki ta fita, ta turo baki ta fita tana kuka. Momi ta kalli inda Sadiq yake ta ga wayan babu kowa, bata san tunda Afra ta ce Sana na ɗakin Anta Amarya ya fita ya nufi ɗakin. Miƙewa ta yi ta sauko ta nufi ɗakin Anta Amarya. Momi ta girgiza ta gigita sosai da ta ga Sadiq durƙushe gaban Sana sai zazzaga mishi masifa take yi. Ita da Anta Amarya yana ba da haƙuri, muryar shi har rawa take yi. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauke shi da mari, ta juya ta ɗauke Sana ma da mari. Sadiq ya miƙe da sauri ya riƙe Sana da ke kukan mari da Momi ta yi mata. Ran Momi ya riga ya gama ɓaci ta ce, sake ta Abba, sake ta ka wuce mu je. Jikin shi na rawa cikin muryar kuka kamar wawa ya ce, Momi ki haƙuri, kin ga kuka take kuma ke kika sa ta kuka, kalli yadda fuskar ta ta ja. Momi ta yi salati idan ta yi ciko da ƙwalla ta ce, shi kenan abin da nake gudar maka Abba ya faru. Allah ya isa tsakanina da ku Hadiza, ba zan taɓa yafe muku ba da kuka mayar min da kuka mayar min da ɗa mace. Insha Allah ba za ku ga da kyau ba. Anta Amarya ta kalle ta shekeke ta ce, sai dai in ke ce ba za ki ga da kyau ba, tunda babu abin da muka ma ɗanki. So ne yake yi ma Sana na tsakani da Allah ba komai ba, kuma ke baki isa ki raba abin da Allah ya haɗa ba. Saboda haka ki fita harkar yara in dai ba so kike yi ki ji kunya ba. Sana ta buge hannun Sadiq ta ce, wallahi ba zan koma gidanka ba, ka je ka zauna da mahaifiyarka. Cikin gigita Sadiq ya riƙo ta ya ce, ki rufa min asiri, wallahi zan iya mutuwa in har kika rabu da ni. Zan iya rabuwa da kowa akan ki Sana. Ya tsuguna yana kuka kamar ƙaramin yaro yana roƙonta. Momi da kukanta ya tsananta ta fita da sauri ta yi ɗakinta tana kukan halin da Sadiq ke ciki. Duk suna zaune a ɗakin shiru in banda kukan gunjin kukan Momi babu abin da ake ji. Nuran da hankalin shi yake a tashe tun shigowar shi ya dafa gwiwoyinta cikin damuwa ya ce, Momi dan Allah ki daina kukan nan haka, insha Allah komai zai yi sauƙi. Cikin kuka ta ce, yaushe zai yi sauƙi Abba? Ya riga ya faɗa tarkon su Hadiza, sun raba ni da ɗana, sun raba ni da shi. Nuran ta ƙara fashewa da kuka. Anti Laila ta ce, dan Allah Momi ki yi haƙuri, duk tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allah zai fita daga cikin halin da yake ciki. Mu dage da addu'a komai zai zo mana da sauƙi. Nura ya ce, haka ne Momi, mu duƙufa kai kukan mu ga wurin Allah.
Da yardar shi komai zai wuce. Yanzu zan je in sa a yi ta sauƙi Alƙur'ani da addu'o'i a kan shi. Dan Allah ki cire duk wata damuwa a ranki, kar wani ciwon ya kama ki. Mu dage da addu'a. Nan suka dinga rarrashinta har hankalinta ya kwanta, sannan suka barta ta ɗan huta. Gosh. Gaskiya ban taɓa ganin cool guy kamar wannan ba. Wallahi Rolex baki ƙare mishi kallo ba ne saboda kuna matching, ba ƙaramin cizo na yayi ba. Biriski ke magana riƙe da towel a hannunta. Zulfa ta amshi towel ɗin ta ɗaura ta ce kawai ta buɗe durowa ta ɗauko basket ɗinta. Rolex ta ce, "Smile yaya. Yayan naki ya zama topic of down town a school ɗin nan. Duk inda ka wuce maganar shi kawai ake yi." Zulfa ta ce, "Wai ba za ku yi wankan ba ne ko in wuce ne in kun gama muhawarar kwa taho?" Rolex sai dariya ta ce, "Wato muhawara ma muke yi ko?" Suka wuce suna ta mata magana duk akan Sadiq. Ita dai jin su kawai take yi don tun ɗazu take ƙoƙarin yakice abin da ya faru a zuciyarta, ko kaɗan ba ta tuno shi bare ya dame ta. Suna gamawa wanka suka dawo suka shirya cikin night wear, kowa ya kwanta. Gurin kwanciyar shi suna jefo ma juna hira kaɗan kaɗan har bacci ya gaba da Rolex da Risky. Zulfa ta ja bargon jikinta har kanta, tiryan tiryan abubuwan suka shiga dawo mata kamar lokacin suka faru. Rintsa idonta ta yi tana ƙoƙarin kawar da su, amma abin ya faskara. Ba za ta iya cewa ga yanayin da take ciki ba a wannan daren. Ita dai abin da ta sani shine tunani ya ƙi barinta ta samu hutu har bacci ya samu damar sace ƙwayar idonta. To wai me yasa take tunanin mutumin da ya tsane ta fiye da komai a rayuwar shi? Me yasa zuciyarta za ta yi rinjaye gurin tunanin wanda baya ƙaunarta? Tambayar ta ta ƙarshe wacce ta samo amsar ta nan da nan ita ce, me yasa Sadiq ya taimake ta? Zuciyarta ta ce abin da kowane musulmi zai yi kenan in ya ga ɗan uwan shi musulmi zai cutu. Ƙwarai haka ne, Sadiq ya taimake ta daga faɗowa a gurin ne saboda zuciyar musulunci, amma ba don komai ba. Kuma ko bai zo gurin ba ta san Allah zai turo wani ya taimake ta. Da wannan tunanin ta kauda duk wani abu a ranta har bacci ya gaba da ita. Watan Sadiq 2 ko hanyar gidansu baya bi, duk da ba mazauni bane saboda aiki, duk weekend yake samun hutu. Ya tare a gurin Sana da ke cin karanta babu babbaka. Gani yake duk duniya babu mai ƙaunar shi kamar ta. Duk weekend in ya dawo ba ta barin shi ya je ko ina, har wayoyin shi kashe su take yi saboda kar a dame shi a cewar ta. Duk wasu abokan sheɗancinta sun san ta ta daina fitowa weekend saboda Sadiq na gida. Hakan yi ma Sadiq daɗi, ya ɗauka ta canza ne, ta daina yawo, ga gidan ta samo wata mai aiki da take gyara shi. Matsalar shi ɗaya gurin abinci, sai dai ya je restaurant ya ci. Ranar wata Friday ya dawo da ciwon kai mai zafi sosai. Rungume shi Sana ta yi tana mishi sannu da zuwa. Dishi dishi yake ganin idon shi, don haka suka wuce ɗaki. Kwanciya yayi akan gado ko zai ji sauƙin kan, amma juyawa kawai yake kamar ana burka wani abu a cikin shi. Da ƙyar ya miƙe ya shiga wanka, yana gamawa bai iya yin komai saboda azaba ya kwanta. Cikin ikon Allah bacci ya gaba da shi. A cikin baccin sai ya dinga jin kamar ana buga mishi wani abu a cikin ƙwaƙwalwar shi. Tashi yayi da sauri yana salati saboda mummunan mafarkin da yayi. Wai ga Momi nan tana kuka, Jalila da Nuran sun riƙe ta su ma suna kuka. Gefen su kuma gawa ce ta mutum kwance, ɗayan gefen kuma wata yarinya ce da bai gane kamanninta ba, ita ma kukan take da 'yan sanda a kanta. Sosai mafarkin nan ya ruɗa Sadiq, ya miƙe yayi sallah sannan ya fito falo, nan ya tarar da Sana tana kallo, ya zauna gefenta, ta shige jikin shi ta ce, "My dear, har ka tashi?" Ya ce, "Har ka tashi? Ya kanka?" Ya ce, Na tashi, ya ɗan rage ciwo. Wani mummunan mafarki ne baby." Sana ta ce, "Ya salam, wani irin mafarki?" Nan ya kwashe duk mafarkin ya faɗa mata. Ta yi murmushi ta ce, "Wani abu sai mafarki. Ka kwantar da hankalinka, kowa na gida na lafiya. An jima ma ka shirya mu je ka gaishe su tunda ka daɗe baka je ba." Ya kalle ta sosai ce, "Are you sure?" Ta gyaɗa mishi kanta ta ce, "Yes, ka kusa 3 months fa, ai ya kamata mu je ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Hope dai ba takura kanki kika yi ba. Kin san ba na son abin da zai matsa miki, kin yarda mu je?"
Ta yi dariya cikin jin daɗi ta ce, "Eh, ai ni na ce mu je, so ba wani matsala dear." Ya miƙe yana jin daɗi don yau Sana ta bar shi ya ziyarci mahaifan shi, da ko waya ta ce kar ya ƙara musu, kuma shi a ganin shi daidai tai saboda duk so ne ya jawo hakan. Tun da ya karyo kwanar gidansu gaban shi ne ke faɗuwa, ya rasa dalilin wannan faɗuwar gaban da yake ji. Hon ya yi ma masu gadi suka buɗe mishi ƙofa suna sara mishi. Ya yi fakin suka fito shi da Sana. Amra da Afra suna wasa a tsakar gida. Suna ganin shi Amra ta taho da gudu ta rungume shi tana kiran sunan shi. Afra ta yi tsaki ta wuce ciki tana gunguni, ita a dole ba ta son shi yanzu saboda kullum momi na kuka tana kiran sunan shi. Ko cikin dare in ta farka fitsari sai ta ga momi zaune tana kuka, kuma duk shi ya sa ta kukan. Da sauri momi ta fito jin sunan da Amra ta faɗi. Haka Laila da Jalila da ke riƙe da bebin Laila don wata 2 suka fito don su ga ta inda Abban zai shigo. Afra ta je gurin momi ta ce, "Momi, kin ga Amra ta je ta rungume yayan Abba har da mishi dariya bayan ta san kullum sai kin yi kuka a kan shi. Kar ki ƙara mata magana tunda ba ta jin haushin abin da yake sa ki kuka, tunda yana sa ki kuka." Momi da idon ta ya ciko da ƙwalla ta tsuguna za ta ma Afra magana, Sadiq ya murɗa ƙofar suka shigo. Idon momi ƙyar a kan shi, shi ma ya kasa ɗauke nashi akan nata. Wurinta ya nufa yana tafiya kamar wanda ba shi da lakka. Har ya kusa kaiwa inda take, Sana ta daka mishi tsawa. Ya tsaya cak bai waigo ba kuma bai daina kallon inda momin take ba. Sana ta ce, "Ina zaka je? Ka zo ka wuce mu je ka gaida anti Di tukunna sai ka dawo ka gaida ta. Ko ka manta da mara rashin mutuncin da ta yi min a gabanka?" Jalila da anti Laila zuciyoyinsu cike da addu'o'i. Momi ta rintsa idonta, hawaye na bin su, a zuciyarta ta ce, "Allah kai ne mai ƙarfin iko, ka nuna ikonka a nan gurin. Ya Allah, kai ka ce duk addu'a uwa karɓaɓɓiya ce akan ɗanta. Allah ka dawo da hankalin ɗana gurina, ka fitar da shi daga jarabtar da yake ciki. Ya zul jalali wal ikram." Cikin fushi Afra ta matsa kusa da shi ta jawo hannun shi ta ce, "Yaya Abba, me yasa kullum kake sa momi kuka ne? Me yasa baka jin zafi a jikinka in momi na kuka? Me yasa zaka dinga hana momi baccin dare? Saboda kai momi bata cin abinci sosai, kullum sai ta yi kuka. Ka je ka rarrashe ta, ta daina kuka in baka nan. Babu ruwana da kai. I will hate you do idan har momi bata daina kuka a kanka ba." Sana ta ce, "Iye, lalle Sadiq, tsayawa kai baka ji abin da na ce maka ba ko kuma ka tsaya kana jin rashin kunya da wannan 'yar cikin taka take maka, ka sa ta buka komai cikin taka cikin wannan 'yar cikin taka take maka, ka kasa taɓuka komai." Sadiq da ƙirjin shi ke bugawa har lokacin yana kallon momi na zub da hawaye. Momi ta kasa jurewa ta tashi ta shige ɗaki tana kuka. Jalila ma ta ruga ɗaki tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Sana ta ga Sadiq bai motsa ba, ta ƙarasa kusa da shi cikin fushi ta sa hannu za ta jawo shi. Zulfa da ke tsaye jikin ƙofa ita ma shigowarta kenan da uniform a jikinta, kuma ta gama gani da jin duk abin da ya faru. Ta ƙarasa da sauri ta shiga tsakaninta tsakani ta riƙe hannun shi. Wani abu Sadiq ya ji tun daga yatsun ƙafar shi har kan shi, ya waigo da sauri yana kallon ta. Kallon cikin idon shi take yi, ita ma tana murmushi mai kyau. Ta juya riƙe gam da hannun shi ta fara tafiya. A hankali ƙafar shi ta fara ɗagawa yana binta kuma yana ƙarewa duk illahirin jikinta kallo. Duk masifar da Sana ke yi bai sa Zulfa ta sake shi ba, duk da a tsorace take, amma ta dake sai da ta kai ƙofar ɗakin momi sannan ta tsaya. A hankali tana kallon cikin ƙwayar idon shi ta ce, "Ka shiga ciki yaya Abba, ka shiga gurin mahaifiyarka don aljannarka tana ƙarƙashin ƙafarta. Kar ka tuna da komai da kowa a lokacin da kake gabanta. Ka ba ta duk wata kulawar da zai sa ta farin ciki." Janyo ta yayi ta faɗa ƙirjin shi, ya juya baya da sauri, glass ɗin da Sana ta zo bugawa Zulfa ya same shi a gefen hannun shi. Ƙofar ɗakin ya buɗe ya tura ta da ƙarfi sannan ya ɗauke Sana da mahaukacin mari. Ihu ta saki ya dinga dukanta yana faɗin maganganun da bai san daga inda suke fitowa ba. Da gudu anti Amarya ta fito saboda jin ihun ta yi a cikin baccinta. Cikin firgigi ta ce, "Kashe ta za ka yi Abba, na shiga uku." Ta riƙe shi ita ma ya tura ta ta faɗi ya ci gaba da dukan Sana da ke kuka kamar mahaukaciya. Da ƙyar suka gudu ɗaki suka Datso ya tsaya yana buga ƙofar kamar zai ɓallata. Ga jini na bin hannun shi, kan shi ya rasa abin da ya harzuƙa shi haka. Can cikin can ɗakin Momi kuma, miƙewa ta yi da ta ga Zulfa ta rungumo da ta ga Zulfa ta rungumo ta tana kuka sosai. Anti Laila ta shigo ta ce, "Momi, alhamdulillahi, Allah ya karɓi addu'ar mu. Insha Allah komai ya zo ƙarshe da ikon Allah." Ta faɗa ma Momi duk yadda aka yi, ta ci gaba da cewa kuma gashi can sai dukan ta yake yi. Ta dafa Zulfa ta ce, "Allah ya taimake mu bata same ki ba da mun shiga uku." Momi sujjada ta yi tana godewa Allah, tana tawassali da manzansa. Zama Sadiq ya yi a falon yana kuka sosai, ya rasa me ke damun shi, zuciyar shi sai zafi take, kuka sosai yake yi har da shishsheka. Ya ji ana dafa shi, ya waiga ya kalle ta, ita ma kukan take, ya rungume ta yana kuka ya ce, "Jalila, me yake faruwa da ni? Don na I don't know what is wrong with me. Dan Allah ku taimake ni, please ki ba wa Momi haƙuri." Cikin kuka ta ce, "Momi bata kullace ka ba yaya, ka zo mu je ka bata haƙuri." Ya girgiza kanshi ya ce, "Ba zan iya haɗa ido da ita ba Jalila." Ta ce, "Kar ka ce haka yaya, ka tashi mu je, Momi za ta yafe maka." Ya miƙe suka yi ɗakin Momi, da ƙyar ya iya shiga, kan shi na ƙasa, ya ƙarasa kusa da ƙafarta ya fashe da kuka. Ta ɗago shi tana hawayen farin ciki ta rungume shi. Cikin kuka ya ce, "Ki yafe min Momi, na yi kuskure, don Allah ki yafe min." Ta ce, "Na yafe maka Abba, dama ban riƙe ka a raina ba. Kullum addu'a nake maka, kuma gashi Allah ya amsa min addu'a ta." Ya ɗago ya ce, "Na gode Momi, don Allah ki ci gaba da yi min addu'a." Momi ta ce, "Ai wannan dole ne Abba, addu'a babu fashi insha Allahu." Cikin dubara ta yi mishi nasiha akan sakaci da addu'a da kuma son zuciya, don duk su suka jawo mishi wannan matsalar. Ta daɗe sosai ta nemi shi nasiha cikin hikima, inda ya fahimci kurakuran shi sosai kuma ya yi nadama a kansu ba tun yau ba. Jalila ta ji daɗi sosai yadda Momi ta yi mishi, ta je ta haɗo mishi abinci, ta zauna gaban shi yana ci. Suna hira amma sam hankalin shi baya gurin, zuciyar shi ta tafi can wani tunani na daban. Daga an taɓa ƙofa ko ya ji takun tafiya zai ɗago da sauri ko zai ƙara ganin Zulfa'u. Sai da ya gama cin abincin sannan suka fita kemis tare da Jalila da ke jin daɗin dawowar yayanta cikin hayyacin shi. Sana ce durƙushe gaban Anti Amarya da ta zuba tagumi sai kuka take. Anti Amarya ta ga bata da niyyar dakatawa, ta daka mata tsawa cikin fushi ta ce, "Wannan kukan ya ishe ni, ke rufe min baki, duk laifinki ne Sana. Na san bai wuce shegen halinki na yawo da rashin tsaftace muhalli ba ne ya haɗa ku, ko kuma akwai wani babban laifin da kika yi mishi, don haka kawai Sadiq ba zai miki irin wannan dukan ba." Sana cikin kuka ta ce, "Wallahi babu abin da na mashi, lafiya lau muka shigo gidan nan da shi, wai don kawai na ce ke zai fara zuwa gaisarwa shine wannan shegiyar yarinyar ta ja hannun shi suka wuce ɗakin Momi. Ni kuma zuciya ta ɗebe ni, na zo buga mata glass ya kare ta, na same shi shine ya min irin wannan duka. Wallahi anti sai Sadiq ya raina kanshi, yanzu nan zan tafi gurin Alfa." Anti Amarya cikin firgici ta ce, "Wane Alfan?" Sana ta ce, "Alfa da Mola, wata ƙawata ce ta haɗa ni da shi. Ai ba don taimakon da Alfa yake min ba da tuni Sadiq ya sake ni ko kuma in zama kashi a gidan shi. Duk abubuwan da kika ga yana yi duk aikin da Mola ne." Subhanallahi, astaghfirullah. Anti Amarya ta zube ƙasa ta ce, "Ashe ke kika kashe kanki, yanzu ke baki iya kissa ba Sana, ashe wayewarki ta banza ce, baki san yadda zaki magance al'amuranki ba sai kin je gurin boka. Wa ya faɗa miki aikin boka na ci ya daɗe yanzu da kowa ya waye addu'a ta yawaita? Lallai kin tafka babban kuskure." Sana ta riƙo hannunta ta ce, "Anti, to yanzu ya kike ganin za mu yi? Dan ni wallahi ba zan iya rabuwa da Sadiq ba. Dan ni wallahi ba zan iya rabuwa da Sadiq ba." Anti Amarya ta yi jugum tana tunanin yadda za su yi. Can ta ɗago ta ce, "Na gano mafita, za ki zauna a nan gidan, ki san duk yadda za ki da kissa da dabara har Momi ta saki jiki da ke, sai ki roƙi gafararta. Ni kuma zan dinga bi ta gurin Daddy har Sadiq ya ƙara dawowa hannunki. Daga nan sai ki mai da shi naki na dindindin." Sana ta yi dariyar jin daɗi ta ce, "Haka ne anti, gaskiya na ji daɗi, Allah bar min ki." Nan suka gama ƙulle-ƙullen su har dare yayi suna abu ɗaya.
Kwanaki kaɗan da wucewar wannan al'amarin, su Momi suna cikin farin ciki sosai don yanzu ‘'ya'yanta sun haɗa kansu. Nuran da Sadiq in suna gari suna tare ko da yaushe a ɗakin Momi suna hira cikin jin daɗi. Babu abin da yanzu yake damun Sadiq da ya wuce tunanin Zulfa da ko kaɗan ta daina haɗa hanya da shi. Kullum zai zauna saitin ɗakin su ko kicin ko zai ga fitowarta, amma ina, don sam ta ƙi yarda su ƙara haɗuwa tun ranar da abin ya faru. Wani lokacin yakan ji kamar ya tambayi Jalila, amma sai ya fasa don kar ta ɗauka wani abu ne a ran shi game da Zulfa. Shi kuwa ba wai son ta yake ba, a ganin shi kawai dai zuciyar shi na muradin ganin ta ne. Duk irin kokawar da gangar jikin shi ke yi da zuciyar shi akan fitar da ƙara son ganin ta, abin ya ci tura don kamar daɗa ingiza ta ake yi. Haka shi kaɗai zai ta kewaye gida ko zai ga inuwarta, amma babu hali. Wani lokacin ma in abin ya taso mashi sai ya yi ta magana da zuciyar shi akan ni fa ba son yarinyar nan nake ba, to me yasa nake son ganin ta? In ya kasa samo ma kanshi amsa sai ya yi tsaki ya runtse idon shi cikin zafin abin da zuciyar shi ke mishi. Suna zaune a kicin suna aiki sai hira suke suna dariya. Sana ta shigo da hijab a jikinta tana murmushi, ta ƙarasa ta gaida Anti Laila. Ta kalle ta, ta amsa ba yabo ba fallasa ta ce, "Kawo in taya ki, Anti Laila." Ta ce, "No, bar shi kawai." Ta ci gaba da aikinta. Jalila ta kuma ta kama 'yan waƙe-waƙe tana girgiza jiki. Sana bata ga fuska a gurin su ba bare ta ce za ta taya su aiki. Fita daga kicin ɗin ta yi da sauri ta zauna a falo tana kuka. Nuran suka shigo tare da Sadiq, ganin su yasa ta ƙara sauti a kukanta. Sadiq ya tsaki ya wuce. Nuran ya girgiza kanshi ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Lafiya, me ya faru?" Ta sauko ta durƙusa ƙasa tana kuka ta ce, "Ya Nuran, ku yafe min, na san zai yi wuya ku yafe min, amma dan Allah ku sami ko da ƙaramin guri ne a zuciyarku ku yafe min. Ka taya ni ba wa su Momi da Sadiq haƙuri, wallahi na yi nadama, ba zan ƙara yin abin da ne ba, don Allah." Nuran ya tausaya mata don har ga Allah ya ɗauka da gaske ta saduda. Kash, masu sauraro, to duka a nan zan dakata. Da Allah ina mai baku haƙuri sai ku tarbe ni idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauki da ci gaba.